Labarai. Saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wani kira da ake yi wa masu hankali idan watan Ramadana ya kama. Da yake kuma akan ce tsalle ɗaya ke jefa mutum a rami ya yi dubu bai fito ba. Za ku ji yadda wani magidanci ya shiga hannun hukuma bayan da ake zargin ya hau dokin zuciya ya hallaka matarsa akan abincin buɗe baki can a jihar Bauchi. Muna nan tafa da rahoto kan yadda baje kolin kayan abinci ya shiga rana ta 10, yayin da watan azumin Ramadana kuma ya shiga rana ta 3. Za kuma ku ji yadda ƙwallon ƙafa ke zama ƙalubale ga rayuwar matasa cikin watan azumin Ramadana ta fuskar gudanar da ibada. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Ya fito amare yan mata, ku neme shi da hanzari.
Tabbas, shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewa, su kurkucewa, taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash don sanya gashi ya laushi, lukui-lui, lumus tubus, kuma ya tsaye, tsini, ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Bialash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Maliki.
Ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi yan Soso. Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi. Ko kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi. Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street, Yar Katanga.
Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja.
Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaira Street.
Ko kuma a sami ma'anar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito amare yan mata, ku neme shi da hanzari.
Komai ke buƙata kai.
Daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Auwal Ado Ungoggo, a madadin shugaban ƙaramar hukumar Tsanyawa, Honorable Abdullahi Ishaq ‘Yan Awaki, na mika saƙon taya murnar shigowa azumin watan Ramadana ga mai girma jagoran ɗarikar Kwankwasiya, Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da mai girma zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Tajo Usman, da mai martaba sarkin Kano Khalifa Malam Muhammad Sunusi na biyu. Saƙon taya murnar shigowa azumin watan Ramadana ga kafatanin 'yan jam'iyyar NNPP da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Haka zalika, daraktan kuɗi da mulkin na ƙaramar hukumar Tsanyawa na taya ɗaukacin al'ummar jihar Kano barka da shigowa watan Ramadana. Injiniya Auwal Ado Ungoggo na kira ga al'ummar jihar Kano da su dage da addu'o'in fatan alkhairi da samun nasara ga mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kano domin ci gaba da samun damar bulbulo da ayyukan raya ci gaban al'ummar jihar Kano. Wannan saƙon taya murna ne na shigowar watan azumin Ramadana daga daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Auwal Ado Ungoggo. Allah ya karɓi ibadunmu. Ramadan Karim.
Kana ta aiki gwamna, wasu ku suna ta ihun banza.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To kamar kullum kuma shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wani kira da ake yi wa masu hankali idan watan azumin Ramadana ya kama. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Idan watan Ramadan ya kama, mai kira zai kira ya ce, "Ya kai mai neman alkhairi kusanto, kuma ya kai mai neman sharri takaita." Malamai sun tabbatar da cewa sai mai hankali ne zai gane wannan kiran, ya san mahimmancinsa, ya tashi tsaye, ya yi ayyukan alkhairi domin ya tsira a lahira. Allah ka raya mu, mu ga azumin Ramadana kala-kala a maimaice Domin mu yi ta zage dantse wajen ibadu da addu'o'i, kuma ka amsa mana da abin da za mu yi na ibada ko mu roƙe ka, domin yi mana haka ba abu ne mai wahala a wurin Allah ba. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku dalilin da ya sa musulmi suka nace wa umarar azumin Ramadan. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Can daga rundunar 'yan sandan jihar Jigawa mai matsuguni a birnin Dutse kuwa, jami'an rundunar ce suka yi nasarar kame wani matashi mai suna Sadiq Sani mai shekara 18 a duniya da kuma Ahmad Rabiu mai shekara 19, mazaunin unguwar Bandutsi a yankin ƙaramar hukumar Kazaure, bisa zarginsu da laifin haɗa kai don aikata laifi da laifin lalata kayan wutar lantarki da kuma laifin sata. Haka kuma rundunar ta kame wani magidanci mai suna Abdu Ibrahim mai shekara 55 da Idris Adamu mai shekara 53 da Musa Magaji mai shekara 50, 'yan asalin ƙauyen Daba a yankin ƙaramar hukumar ta Kazaure, bisa zarginsu da laifin sace mita 200 na wayar wutar lantarki ta haya tanshin, inda kuma bayan gyaɗa ta sha matsa waɗanda ake zargin suka ambata sunan Musa Yahaya mai shekara 30 a duniya, mazaunin wajen gabas a yankin ƙaramar hukumar ta Kazaure, a matsayin ɓarawon zaune. Kawo yanzu dai tuni rundunar ta fara zurfafa bincike kan matasan da ma magidantan domin gurfanar da su gaban kuliya su gane da gari ake tuwo. To idan kuma shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, rahotanni ne ke bayyana yadda azal ta faɗawa wani magidanci ake zargin ya hallaka matarsa akan turka-turkar da ta ɓarke tsakaninsa akan abincin buɗe baki. Wakiliyar Taska Khadija Lawan Sani na ɗauke da warwarar zare da abawa.
Da alama dai har yanzu wasu daga cikin maza marasa tausayi ba su daina ɗabi'ar nan ta dukan matansu ba da sunan ladabtarwa idan sun yi musu laifi. Don kuwa mai sauraro, a nan ma an kuma kwatawa. Wani magidanci ne mai suna Alhaji Nura Isa, wanda yanzu haka yana can yana da ya sani. Mai shekara 50 da ake zargin cewa ya zage kwanji ya lakaɗa wa matarsa ta biyu mai suna Wasila Abdullahi mai shekaru 24 na jaki, bayan da ake zargin jayayya ta ɓarke a tsakaninsu akan yadda za ta sarrafa kayayyakin mahaɗin abinci da kayan marmari domin yin buɗe baki. Hakan ya sanya mijin ya kasa sarrafa fushinsa, ya fusata, ya zaro tsumagiyarsa ya rinka zabga mata ba ji ba gani, wanda hakan ya yi sanadin jikkata ta har ta fita daga hayyacinta kuma ta yanke jiki ta faɗi. Yayin da aka garzaya da ita asibitin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa domin ceto rayuwarta. A can ne kuma jami'an asibitin suka tabbatar da ta rigaye mu gidan gaskiya. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Bauchi, CSP Ahmad Wakili, ya ce al'amarin ya faru ne a yankin Fadamar Mada da ke cikin garin Bauchi. Ya kara da cewa yanzu haka dai 'yan sanda sun kama mijin matar, sun kuma ɗauko bulalar da ya yi dukan da ita, sannan za a gudanar da binciken kwakwaf a kan lamarin. Allah dai ya kyauta ya kuma kiyaye mu da mummunar kaddara kowace iri ce. Khadija Lawan Sani Daneji a Taskar Labarai.
To Khadija, Allah ya tsare mu da hawa dokin zuciya da kan haifar da nadama. Shin ko mai saurare ya san ƙalubalen da matasa ke fuskanta a ibadarsu ta azumin watan Ramadana da ke cike da tarin alfarma sakamakon mayar da hankali akan ƙwallon ƙafa? Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso ya haɗa mana wannan rahoto.
Sana'ar ƙwallon ƙafa na ɗaya daga cikin sana'o'in da yanzu haka kasuwarsu ke wani irin ci a tsakankanin matasa daban-daban a faɗin duniya. Sai dai kuma tun kafin zuwan wannan zamani da kasuwar ƙwallon ƙafan ta zama kasuwar da ta cika da gwalagwalai na masoya, a mazahabobi da fatawoyin malamai daban-daban sun yi bayanai da suka karhanta ƙwallon, yayin da wasu suka haramta yin ta banza barin ta banza. To a wannan gaba bari mu kalli fatawar malaman da suka haramta ƙwallon bisa hujjojin da suka dogara da su na yadda ƙwallon ta ƙafa tun daga bugata, goyon bayanta da goyon bayan masu yinta ke haddasa wa musulmi tafka asara nan na ganan naga, musamman a ɓangaren addini. Da haka ga shehin malami Isa Ali Ibrahim Pantami.
Mala ya ce wasa da ƙwallo da kuma ba ta muhimmanci, ya ce iya daga cikin abin da ke bayyana cewa jahilci ya bayyana cikin al'umma. Sai ya kawo aya suratul An'am aya ta 70. Ka bar waɗanda suka riƙe addinin su a matsayin wasa da sharholiya har rayuwar duniya ta yaudare su.
Ko baya ga nan, bincike ya tabbatar a yawancin lokuta matasa a ƙasashen da musulunci ke da gwaɓi, cikinsu har da Najeriya, rasa sallah da ba sallar muhimmanci na ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ba malaman takaicin da ya sa ba sa gajiyawa wajen ci gaba da ankarar da magoya da kuma masoya ƙwallon ta ƙafa.
Tana hana mai wasan da mai kallon ta ambaton Allah. An da mu abin da ma zai amfane mu.
Kazalika wani abin takaici da Taska ta bincika ta kuma gano, a daidai lokacin da ake tsaka da gudanar da ibadar watan azumin Ramadana, a daidai lokacin wasu matasan kan wuni suna bacci, amma kuma da daddare su raba dare har su wayi gari suna hada-hadar ƙwallon, har ma da wasu hukumomi ko kuma magoya bayan ƙungiyoyi da suke sa wani kofin fitar da wasu zakaru mai suna Ramadan Cup. Dangane da hakan ma Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami cewa
Malam ya ce mai wasa da ƙwallo gaba ɗaya manufar da shari'a ta ce a yi exercise a zuciya shi baya cikin lissafin.
Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
Aliyu, gyara kayanka dai baya taɓa zama sauke mu raba. A nan kuma Taska ce ta haɗa wani rahoto kan wani bincike da ya gano cewa akwai wasu halittu da akan ce ba sa mutuwa da wuri ko ma ba sa mutuwa gaba ɗaya. Wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Rahotannin da Taska ta samu game da bayyanar wasu ƙananan halittu waɗanda masana kimiyyar dabbobi na ƙasar Birtaniya suka ce wannan ne karo na farko da aka gano dabbobin da ba sa mutuwa. Binciken da ƙwararru a fannin kimiyyar halittu na Jami'ar Nottingham ta fitar sun tabbatar da cewa tun ƙarni na 19 masana suka gano halittar wasu tsutsotsi waɗanda ba sa mutuwa. Sai dai ƙarancin hujjoji aka kasa cimma matsaya, domin zulumin hujjojin da za a faɗa wa duniya ta yarda cewa halittun tsutsotsin ba sa mutuwa. Sai dai kuma kwance tashi shekaru kusan 40 da suka wuce, sai gashi a bana masana sun sake gano cewa har yanzu dai ƙasashen Ingila da maƙwabtanta akwai halittun tsutsotsi da ba sa mutuwa. Kuma masana sun ce ko da an sa abu mai kaifi an yi kucin-kucin da naman tsutsar, mai yiwuwar sashenta ya haɗu da sashi, sai dai kawai a ga tana haɗewa da jikinta, daga nan sai dai a ga ta tashi. Turƙashi, wannan fa shi ne ikon buwayi gagara misali, ma'abocin buwayar kashewa da kuma rayawa a inda ya so kuma a sanda ya so. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
Amina, ai dama ilimi kogi ne, mai saurare kada dai ka shafa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Da yake inganci ke tabbatar da biyan buƙata, da yawan manoma suka rungumi aiki da sabon taki na ruwa na zamani, wato Potri. Sabon takin Potri zai ba ku ninkin abin da kuke nomawa, kuma ba shi da illa ga ƙasar noma ko lafiyar ɗan adam. Fakiti ɗaya na takin Potri na ƙunshe da cokali 40, haɗin cokali ɗaya na takin da ruwa lita 20 daidai yake da takin da kuka saba amfani da shi. A samu ninkin amfanin gona kamar masara, shinkafa, gero, alkama, dawa da sauran kayan lambu. Ina kafatanin manoma, ku shiga sahun gaba don tafiya daidai da zamani. Za ku iya samun takin Potri a Kano, a Real Agro Karfi Kwanar Rano, ko a 'Yan Kaba Plaza Bypass, ko a Court Road Gyaɗi-Gyaɗi, ko a kira 09063674710 ko 08162002244 ko 08130683035, ko a Kaduna a kira 09073654867, ko a Jigawa a Tsamiya Plaza da ke Ringim, ko a kira 07061509577. Takin Potri, sauƙi, inganci, ga riba ninkin ba ninkin ga manoma.
Akwai wani Da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
To madalla, cikin rahotonmu na rana mai kamar ta yau, 3 ga watan Ramadana a cikin wannan shekara da muke ciki ta Musulunci. Wakilin Taska Hussaini Kabir Minjibir ya shirya tsaf.
A cewar wasu ruwayoyi, Sayyida Fatima radiyallahu ta'ala anha, ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma matar Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, ta rasu a ranar 3 ga watan Ramadana shekara ta 11 bayan hijira. Ita ce kuma uwar Ahlul Baiti, mace mai tsarki da kima wadda take da matuƙar kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma akwai saɓani a tsakanin malamai game da ainihin ranar rasuwar tata. Wasu na cewa ta rasu ne a watan Jumada Sani, yayin da kuma wasu suka ce a'a, a watan Ramadana ne. To fa haka yake, Allahu wa'alam. Masu sauraro, a biyo mu a shirin Taska na gaba idan Allah ya kai mu domin jin mu da rana irin ta yau, amma fa addinin Musulunci. Hussein Kabir Minjibir a Taskar Labarai.
To sai ni, sannu da ƙoƙari, Allah kuma ya ji kan magabatanmu. A daidai lokacin da kasuwar baje kolin ta duniya da aka shirya ta cika rana ta 10 a wannan rana a birnin Kanon Dabo, a waje ɗaya Taska ta yi dirar mikiya a farfajiyar baje kolin a daidai lokacin da aka shiga ranar ta uku ta watan azumin na Ramadana domin ganewa idanunta yadda al'umma ke shiga kasuwar domin sayan kayan abinci da aka ce ya faɗo kwashe-kwashe. Wakiliyar Taska Hajara Tahir Jibril ta haɗa mana wannan rahoto.
Har yanzu dai kasuwar baje kolin nan ta duniya da mahukunta suka ayyana cewar a Litinin ɗin nan ne aka shiga rana ta 10 da fara hada-hadar da aka saba yi duk shekara, hususan a ɓangaren kayayyakin amfanin gona da sauran kayayyakin masarufin rayuwa irin na yau da kullum. Sai dai kuma wani abun tambayar a nan shine, wai shin anya kuwa al'ummar birnin Kano da kewaye na ci gaba da leƙawa waccan kasuwa ta baje koli domin kwaso garaɓasar da ke harabar baje kolin? Tambayar da jami'in hulɗa da jama'a na kasuwar, Ambasada Kabiru Musa, ya amsa da cewar.
Ba abin da za mu cewa da al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya da kuma ita kanta gwamnati da ta ga cewa ya kamata wannan karin a sauƙaƙa wa al'umma. Idan kika zagaya ma da kanki mai za ga mutane suna ta son barka yanayin yadda aka samu sauƙi da duk wani abu da ake amfani da shi lokacin azumin nan kam gaskiya an samu sauƙi sosai. Gwamnati ta zo ta an yi haɗin gwiwa da ita da ragowar kasuwanni da muke da su a jihar Kano, kusan kasuwa guda 17 muka shiga haɗin gwiwa da su. Ita kanta gwamnati ce ya kamata zuwa nema ma mutane sauƙi.
Daga nan sai Taska ta tsinduma cikin kasuwar don jiyo yadda hada-hadar baje kolin ta bana ke wakana a daidai wannan gaba da aka shiga rana ta 10.
Adam Muhammad ni ne sakatare na kasuwar Na'ibawa da ke 'Yan Lemu. Duba da yanayin kira na gwamnati da a shigo da kayayyaki a wannan kasuwa don a sauƙaƙa wa al'umma, mun yi iya ƙoƙarinmu kuma muna nan muna ba da haɗin kai, kuma mutane suna shigowa suna patronizing ɗinmu a nan gurin, kuma muna godiya ga al'ummar gari baki ɗaya gurin amsa kiran mai girma gwamna da wannan kasuwa.
Na zo ne na sayi waken suya, na samu sauƙi sosai gaskiya.
Farashin nan dai kasuwan, alhamdulillahi, ana samun sauƙi 100%. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki.
Wannan kayayyaki da ke gani a nan haɗin gwiwa ne da gwamnatin jihar Kano, musamman da manya-manyan diloli da suke nan kasuwa ta Singa a jihar Kano. Aka kawo wannan kaya domin a sauƙaƙa al'umma dalilin shigan wannan wata mai alfarma na watan Ramadan.
Hajar Attahir Jibril a Taskar Labarai.
To fatan dai al'umma za su ci gaba da samun sauƙi domin gudanar da azumin na watan Ramadana cikin aminci.
To da yake kuma tsautsayi baya wuce ranarsa, rahotanni ne ke bayyana yadda wasu fasinjoji 15 suka cimma sa'i bayan wata taho gama da wasu motoci biyu suka yi. Domin jin inda wannan al'amari ya kasance da ma yadda ya kasance, ga wakiliyar Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika.
Wani mummunan hatsari ya afku a safiyar Asabar a kan babbar hanyar zuwa Benin, inda fasinjoji 12 suka ƙone ƙurmus a wata haɗuwa da ta faru tsakanin mota ƙirar Toyota Hiace da wata babbar mota. Kwamandan Hukumar Kiyaye Afkuwar Haɗura ta Ƙasa reshen jihar Edo, Cyril Moussa, wanda ya tabbatar da afkuwar lamarin, ya ce hatsarin ya faru da misalin ƙarfe 5 na safiyar a ƙauyen Igovivo kusa da wurin binciken sojoji a kan titin. A cewarsa, motar Toyota da ta bar babban birnin tarayya tana kan hanyarta ta zuwa Benin lokacin da ta yi karo da babbar mota da ke tafiya zuwa Aucha. Dukkan fasinjojin da ke cikin motar sun mutu. Hatsarin ya faru ne sakamakon gyangyaɗi da yake ƙoƙarin cin ƙarfin direban, uwa uba ga gajiya. Sakamakon haɗuwar motar fasinjojin ta kama da wuta gaba ɗaya, wanda hakan ya hana ceto rayukan mutanen da ke ciki. Maso ya tabbatar da cewa jami'an hukumar sun gano sunayen mamatan ta hanyar takardar rijistar fasinjojin da ke cikin motar, kuma an riga an sanar da iyalansu. To Allah ya ji ƙan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Aisha Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To Aisha, Allah ya ji kan musulmi, da yake kuma masu salon magana kan ce soyayya gaman jini, can daga ƙasar Costa Rica. Rahotanni ne ke bayyana yadda wata soyayya ta ƙullu tsakanin wani musunci da wata kada, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Nafisa Isa Muhammad.
Wannan lamarin mai matuƙar ban mamaki ya faru ne a ƙasar Costa Rica, inda wani mai kamun kifi mai suna Gilberto ya tsinci wata kada da take gargarar mutuwa a bakin wani kogin Reventazon. Kadar, wanda Gilberto ya raɗa mata suna Pocho, inda ya tsince ta a bakin gaɓar bayan wani mai kiwon shanu ya harbe ta a kai. Gilberto ya kai kada Pocho gida, ya yi jinyarta, inda yake ciyar da ita kaza da kifi har ta samu lafiya. Bayan da kada Pocho ta samu lafiya ne ta nuna soyayyarta ga Gilberto a fili ta yadda suke wasanni kala-kala, ciki har da wasannin cizani in cije ka. Pocho tana magana da masoyinta Gilberto ta hanyar jin bugun zuciyoyin juna. Gilberto yayin da ya kai Pocho zuwa gaɓar kogi don su yi bankwana, sai dai Pocho ta nuna rashin yardarta akan rabuwa da masoyin nata Gilberto, inda ta zaɓi zaman su na dindindin. To ai dama masu iya magana suna cewa idan wani ya ƙi ka da wuni, wani zai so ka da kwana. Nafisa Isa Muhammad a Taskar Labarai.
To Nafisa, ai dama akan ce ƙauna bata ga wahala ba. To anan kuma rahotanni ne ke bayyana yadda can daga jihar Kaduna wasu mutane suka shiga hannun hukumar EFCC bayan da ake zargin su da laifin zamba cikin aminci ta hanyar kafafen sada zumunta. Wakiliyar Taska Rabi'a ta Hallir Wailari na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Hukumar EFCC reshen jihar ta Kaduna ta cafke mutane 11 da ake zargi da aikata zamba ta yanar gizo a ƙaramar hukumar Chanchaga. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafin X, wato Twitter, a ranar Lahadin nan, ta bayyana cewa jami'an hukumar sun ƙwato motoci guda biyu da wayoyi salula guda 13 nau'ika daban-daban. Kamen da aka yi a safiyar Alhamis 27 ga watan Fabrairu na shekarar nan da muke ciki a hotel ɗin White ya biyo bayan bayanan sirri da aka alakanta waɗannan mutane ayyukan damfara ta yanar gizo, in ji sanarwar ta EFCC. Ta tabbatarwa da jami'an cewa an gudanar da kamen cikin ƙwarewa ba tare da cin zarafi ko sace wani ba. Za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu. Rabi'atu Halliru Wailari a Taskar Labarai.
Shin ko mai saurare ya san wasu gaɓoɓi guda biyar da ya kamata a ce shugabanci na ɗauke Da su, wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe ta haɗa mana wannan rahoto kan shugabanci na adalci.
Shugabanci ba ka iyawa sai ka kiyaye abu guda biyar: addini, mutunci, rai da dukiya da jini. Tabbas shugabanci wani abu ne da Allah Ubangiji wa Ta'ala yake arawa bayinsa na lokaci da dama domin shugabantar al'umma, walau a gida, a unguwa, a garinsu da ƙasarsu, ko kuma a jiharsu ko a ma'aikatarsu. Sai dai kuma addinin Musulunci tuni ya shaida mana cewa shugabanci baya tabbata da zalunci ko da kafirai ne, haka kuma baya tabbata da zalunci ko da musulmi ne. Taska ta tuntuɓi wasu daga cikin al'umma ko ya suke fuskantar shugabanci.
Lokacin da aka saɓani tsakanin ɓangarori aƙalla guda biyu ko fiye da haka, wannan yana ɗaya daga cikin siffofin shugaba adali.
Shugaba adali shine shugaban da zai tabbatar da adalci a tsakanin al'ummarsa. Ya yi koyi da shugabanci irin na Sayyidina Umar, kamar yadda baya iya cin abinci har sai ya yi shelar cewa wane ne bai ci abinci ba.
Jamila Idris Sheshe a Taskar Labarai.
To Hajiya, sannu da ƙoƙari. Kafin mu karkare shirin cikin fanninmu na neman taimako, wata baiwar Allah ce ta shigo ɗakin Taska inda take neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da za a yi mata aiki a haƙorinta har ₦48,000, wanda ta ce ba ta da hali. Sai kuma wata baiwar Allah da take neman tallafin ku bayan Allah domin biyan kuɗin haya da ta ce an tashe su ba kuma su da inda za su koma. Sai kuma wani bawan Allah da ke neman tallafin ku bayan Allah da kuɗi ₦300,000 domin dai a yi masa aiki a cutar kansa da ke damunsa, wanda ya ce ƙarfinsa ya ƙare ba shi da hali, da fatan al'umma za a haɗa a taimaka musu. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahir ne tattara mana sauti, Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa ci gaba da saurare lafiya.